Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.
Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum. Ranar nadama kashi na 19. Hajiya, na roƙe ki, na haɗa ki da girman Allah. Ki taimaki rayuwar mahaifiyata. Kada ki duba abin da ya faru ki yi mata hukunci. Ni ya kamata ki hukunta ba ita ba. Ki ɗauki kowane irin hukunci a kaina. Na ji na amince ni mai laifi ne a wurinki. Zafin marin da ta ɗauke shi da shi ne ya saka shi ganin taurari suna masa shawagi. Kai har kana da bakin da zaka tunkare ni da wata magana? Kai ne fa ka kashe mini Huzaifa. Shin ko ka manta ne in tuna maka? A shirye nake in rasa koma menene a kanku. Amma da kuka tashi mini sakayya kai da mahaifiyarka, tukuicin kashe mini ɗaɗaya tilo na samu daga gare ku. Ta karasa maganar a zafafe. Farida da ke gefe hawa yana fita idanunta ce ita ma ta matso kusa da Hajiyar tana mai riƙe mata kafa. Ke ba na so ki shiga gonata, saboda ke abar tausayi ce. Kul kika ce za ki shiga faɗan da babu ruwanki. Ta karasa maganar tare da bangaje Farida ta yi gaba abinta. Nan ta bar su zaune suna faman share hawaye sun rasa madafa. Ashe aminci kan iya juyewa ya koma kiyayya? Ko a mafarki ban taɓa tunanin mahaifanmu za su tsinci kansu a wannan yanayi ba. Hanif ya karasa maganar tare da share hawaye da ke tsere a fuskarsa. Alhaji Muzammil shi ne kaɗai madogara a gare mu, wanda zai iya saka shi kuma ya hana shi. Ya faɗa cikin ransa tare da ficewa a gidan duk da duhun dare ya fara. Iya kuwa irin batun da ta ga bakonta na yi shi ya tayar mata da hankali, ta fara tunanin ko dai ya mutu. Sai dai kura masa idan da ta yi ne ta fahimci har yanzu yana raye. Wani irin bacci da bata taɓa ganin irinsa ba yake yi. Shawarar da yafin da ta bata akan ta sanar da mai gari halin da ake ciki ita ta ɗauka. Bata ɓata lokaci ba ta nufi gidan mai gari. Shi dai tunda ya hango ta ya ji gabansa ya faɗi. Ranar da suka zama sanadin mutuwar ɗansa ya shata ma duk wani ahali nasu layi. Ko alama baya so ya ga ɗaya daga cikin dangin Bintu. Bayan ta gama kora masa bayani, shiru ya yi kafin ya kalle ta. Inda za ki iya riƙe shi kafin bayyanar ahalinsa babu damuwa. Ni da yanzu ba zan ce miki zan iya ɗaukan nauyinsa ba, saboda na yi babu adadi ban ji daɗi ba. Ranka shi daɗe, duk da ba wani ƙarfi ne da ni ba, amma zan yi iyakar ƙoƙari na gurin riƙe shi. Amfanin faɗa maka shi ne kada in yi gaban kaina. Iya ta karasa maganar cikin ladabi. Duk da tana matuƙar jin haushin mai gari, shine ummul aba'isin barin Bintu daga garin. Ba damuwa, Ubangiji ya bayyana danginsa, mai gari ya faɗa. Da amin ita ma ta amsa tare da nufar gida. Sai dai abin da ya bata mamaki, har ta koma gidan bai farka daga barcin ba, duk da duhun magarba da ya fara. Wata zuciyar ce ta shawarce shi akan ta tayar da shi ko sallah ce ya samu yayi. Kafaɗarsa ta fara bubbugawa a hankali tana masa magana. Lumsoshin idanunsa ya buɗe tare da sauke sa kan iya. Ka tashi ka yi ko da sallah ce, bawan Allah. Ita sallah a duk halin da bawa ya tsinci kansa ya kamata a ce bai yi sakaci da ita ba. Shiru ya yi ba tare da ya yi magana ba, sai dai ga dukkan alamu yana so ne ya yi magana, hali ne bai samu ba. Fahimtarsa iya da ta yi da sauri ta zuba masa ruwa cikin buta, ita ta taimaka masa ya alwala ya tayar da sallah daga zaune. Sakamakon kafafunsa ba za su iya ɗaukarsa ba. Samun kanta ta yi da kafe shi da ido, Shuhuda ta faɗo mata a rai. Ubangiji baya burin wani don wani ya ji daɗi. Allah bai rubuta za ki ga waɗannan lamura ba. Ubangiji ya gafarta miki Shuhuda, ya sa Bintu tana hannu na gari, ya tsare ta a duk inda take. Bakon ya ɗago kansa wanda gama sallarsa kenan, ji ya yi ta ambaci wani suna. Da sauri ya buɗe baki da nufin magana, sai dai bakin nasa ya kasa furta abin da bakinsa ke son faɗa. Ya ta kula da halin da yake ciki, me kake buƙata? Ko wani abu za a baka? Shiru ya kasa cewa komai sai hawaye da ke faman tsira akan fuskarsa. Tausayinsa ne ya ƙara kama iya, sauran abincin da ta rage ne ta ɗauko ta miƙa masa. A maimakon ya ci sai gani ta ya juya ma abincin baya yana share hawaye. Ta rasa me ke mata daɗi, abin da ta fahimta wannan bawan Allah kafin matsalar nan ta same shi Yana magana. Yanzu ne dai san baya iya magana, amma yana jin abin da take faɗa. Ubangiji ya baka lafiya. Da a ce ina da wasu kuɗi, zuwa gobe zan kai ka duba lafiyarka. Ta garasa maganar tare da shiga ɗakinta ta gyara masa wurin kwanciya. Hajiya Karama kuwa tun bayan kaita da aka yi take shan nau'in azabobi kala-kala, amma abu ɗaya take faɗa, ba ita bace, Hajiya Babba ce. Zuwan mijin nata ya saka ta ka fito da ita, kuka ta fashe da shi domin a tunaninta ya zo ne ya fidda ita. Sai dai jin abin da ya faɗa ta fahimci tana cikin lukutar masifa. In dai bata faɗa muku inda ta kai min ɗa ba, ku ci gaba da tuhumarta har sai ta amsa laifinta. Alhaji, kada ka yi mana haka. Wallahi in ka tafi ka bar ni da mutanen nan, kashe ni za su yi. Su kashe ki, ba ni da asara. Ke ma ɗana kika ɓatar. Ban ɓatar maka da kowa ba, laifin Hajiya Babba ne. Ita ta aikata komai. Ta karasa maganar tana ƙoƙarin riƙe kafar Alhaji. A fusace mike tare da nuna ta da yatsa. Muddin bata faɗa muku inda ɗana yake ba, ku ci gaba da yi mata hukunci har sai ta yi laushi ta faɗa muku gaskiya. Yana kaiwa nan ya fice a ofis ɗin. DPO ne ya bi bayansa, amma Alhaji, sai nake ganin kamar ka bar mu mu kamo wannan Hajiya Babba da take ta faman faɗa. Kada ka yi amfani da abin da take faɗa, duk ƙarya ce. Ku dai ku tabbatar kuna matsar ta yadda ya kamata. Alhaji Bashir ya karasa maganar a kufule. Ba gardama na yi maka ba Alhaji, amma ya kamata a duba abin da take faɗa. Gaskiya jikina na bani wannan Hajiya Babbar da take kira akwai alamun tambaya a kanta. Ka duba ka ga irin azabar da muka bata, amma har yanzu duk tambayar da muke yi mata sai dai ta ce Hajiya Babba ce. Inda hali a duba magana ta. A yanzu kam Alhaji ya kai makura kurewa da maganar DPO. Ina ga kamar aikin nan dai ba za ku iya shi ba. Zuwa gobe in ka san aikin nan ya fi ƙarfin ku, ka sanar da ni. Yana kaiwa aya ya faɗa mota ba tare da ya ji abin da DPO zai faɗa ba. Murmushi DPO ya yi domin ya fahimci kamar fushi Alhajin ya yi. Hajiya Babba kuwa ganin dare ya yi bai dawo ba ya saka ta shiga damuwa. Kada fa su yi mata shigo-shigo ba zurfi. Tana nan tana jiran mummunan labari. Kar a ce yana can zai fito da matarsa. Motsin shigowar Alhaji ce ta katse mata tunaninta, da sauri ta miƙe tana tarbarsa. Alhaji, yaya, ka amso Hajiya Karama ne? Ni dai ka taimaka ka amso ta, ko don albarkacin yaranta. Yanzu suka bar wurin nan suna faman yi mini kuka. Kallon baki da hankali ya jefa mata kafin ya ɗora da faɗa. In sako ta bayan ta ɓatar mini da ɗa? Shin ko dai akwai hannunki a ciki? Ras gaban ta ya tsinke ya faɗi. Allah ya tsare ni Alhaji. Ya za in ci amanarka in maka irin wannan aika-aika? To ki fita a maganar Hajiya Karama. In ba haka ba, ke ma za ki take mata baya ba da jimawa ba. Kirji ta dafe a gigice. Ni kaza, to babu ruwana. Maganar ma ba zan kuma yi maka ba. Allah ya huci zuciyarka. Bai tsaya ba ta amsa ba ya shige ɗaki fu. Dariyar mugunta ta yi tare da zaunawa ɗaya daga cikin kujerun falon. A tunaninka zan so a sako ta ne? Ai ba ku isa ba wallahi. Dama gwada ka na yi in ga shin maganin yana aiki. Sai na ga aikinsa ya wuce misali. Ka yi mata mummunan tsana. Farida da ke kallonta ne ya saka ta jin faɗuwar gaba. Kika kafe ni da ido kamar mayya. Ai tun da na fara magana na lura kina yi mini laɓe. Ƙyale ki na yi. Saboda ko kun ji babu abin da za ku iya sanar da wani. Don haka ki fita daga ido na a rufe. Kada ki bari in waiwayo kanki. Ta karasa maganar tare da aika mata da mugun kallo da ya saka Farida shigewa ɗaki ba shiri. Miƙewa ta yi ta shige ɗakinta. Hanif kuwa bai samu ya gana da Alhaji Muzammil ba sai cikin dare. Bayan ya gama juye masa abin da ya faru, salati da salalami ya hauye cike da tashin hankali. Yanzu Bashir ɗin ne ya aikata wannan abu, tamkar a mafarki. Matarsa ta sunna ya ɗauka ya kai ma jami'an tsaro. Hajiya Babba ce ta rinƙa zuga shi. Don Allah ka taimaka ka yi masa magana, ya sa a sako Hajiya. In muka je ko ganinta ba a barin mu yi. Kada ka damu Hanif, insha Allah gobe goben nan mahaifiyarka za ta dawo gida. Ai ko ma me ta aikata masa bai kamata a ce ya miƙa ta ga hukuma ba. Yanzu tun da dare ya yi, ka bari in Allah ya kai mu gobe, idan gari ya waye sammako za mu yi madara a gidan. Don wannan maganar Hanif ya samu hankalinsa ya kwanta. Kamar yadda ya faɗa, a asubahin fari suka doka uban sammako a gida.
Hajiya Babba bakin ciki kamar ya kashe ta, ga dukkan alamu Munzali yana so ya shigo gonarta. In banda haka mai zai saka ya matsa dole sai an fito da Hajiya Karama? Da ƙyar das ɗin goshi Alhaji Bashir ya amince za a je police station ɗin, amma fa ba lallai ne ya yarda a sako Hajiya Karama ba muddin bata fito masa da ɗansa ba. Da wannan shawarar suka nufi police station. Yadda suka ga Hajiya Karama ta koma ta yi duhu, jikinta duk sawun duka ne, ga cizon sauro ta ko'ina, shi ya ƙara tayar da hankalin Hanif. Tana ganin su ta fashe da kuka. Hankali a tashe Alhaji Munzali ya fara magana. Yanzu Bashir, da hankalinka za ka kawo iyalinka ka jefa ta cikin mawuyacin hali? Anya kuwa kana cikin nutsuwarka? Kamata yi ka fara bincike kafin ɗaukar mataki. Ba za ka gane halin wannan munafukar ba ne. Ba don ina tausayinta ba, da tuni na yi mata saki uku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shikenan an shiga tsakanina da Alhaji. Ni za a saka? Ta ƙarasa maganar tare da rushewa da kuka. Ki yi shiru Hajiya, ba a nan ya kamata mu yi wannan maganar ba, mu je gida. Ya ƙarasa maganar tare da kama hannun Alhaji Bashir suka fita waje. Hankalin Hajiya Karama bai kwanta ba sai da ta ga an rabo ta da wurin sun kama hanyar gida. Alkawari ta yi har wurin Allah a yau sai ta fasa kwandawarinsa sai ya shafi kowa. Ba ƙaramin tashin hankali Hajiya Babba ta shiga ba ganin an dawo da abokiyar zamanta cikin gidan. Kowa ya hallara a falon an yi tsit, miƙewar da Hajiya Karama ta yi shi ya saka kowa kafe ta da ido. Ku jira ni, ina dawowa. Ta saka kai ta fita daga cikin falon. Wata irin hautsinawa jikin Hajiya Babba yayi, kada fa a ce abin da take tunani ne za ta aikata. Ina, ba zan bari haka ta faru ba. Miƙewar da za ta yi sai ganin Hajiya Karama ta yi riƙe da abin da ya saka Hajiya Babba faɗuwa. Lokaci ɗaya ta fara ja da baya tana furta, kada ki yi mana haka. Hankalin kowa kan Hajiya Karama ya koma da ke riƙe da wani ƙwarangwal, jikinsa duk ƙasa, ga wasu allurai an soke jikinsa ta ko'ina. Zumbur Alhaji Bashir ya miƙe yana mai dafe kansa da ya ji tamkar ana sara masa gatari a tsakiyarsa. Munzali, riƙe ni, bibbiyu nake ganin kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Alhaji Bashir ya faɗa yana taga taga kamar zai faɗi. Kafin Munzali ya riƙe shi ya kai ƙasa. Mummunar ƙara Hajiya Babba ta kwala, sai gani suka yi ita mata mimmiƙe. Alhaji Munzali da ke tsaye kallon abin yake tamkar almara, yadda lokaci ɗaya gida ya rikice ya koma tamkar an yi kwana da kwanaki ana tashin hankali. Wa zai kai wa agaji? Amininsa ko kuma matarsa da ke kwance tamkar matacciya? Abin da ya ga Hajiya Karama ta aikata ne ya saka shi dawowa cikin hayyacinsa, da matuƙar sauri ya take mata baya. Sai dai kafin ya cin mata ta banka kwarangwal ɗin fetur ta bi shi da ashana. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hajiya, me yake faruwa haka? Kada ki zama sanadiyar mutuwar mutane har guda biyu. Ya ƙarasa maganar cikin firgici da zallar tashin hankali. Kai cona, a yau na samu kaina da farin ciki. Duk da kasancewar mun kasance masu kuskure. Kullun da muka jima da kullawa a yau na warware shi. Ko da zan rasa rayuwata, ni na san na rage kaɗan daga cikin haƙƙoƙin da muka ɗauka. Maimakon ya fahimci abin da Hajiya Karama ta faɗa, sai ma ta ƙara jefa cikin duniyar tunani, kwakwalwarsa ta cunkushe. Dadi ya farfaɗo. Muryar Hanif ta doki dodon kunnuwansu. Da girgen shiga ɗakin suka yi, musamman Hajiya Karama da ta san kwanan zancen. Tafi yake da kansa tare da ƙarewar duk wanda ke a cikin ɗakin kallo tamkar wani sabon haihuwa. Sannu, me ke maka ciwo? Ko dai a tafi asibiti? Alhaji Munzali ya faɗa cike da kulawa. Girgiza kai ya yi tare da yi masa alama da hannu. Hajiya Babba ce ta farka tare da miƙewa zumbur. Tana mai ja da baya. Shikenan, komai ya zo ƙarshe. Abin da muka yi shekara da shekaru muna kullawa, mun ba shi kulawa, mun kashe maƙudan kuɗi kafin aikin nan ya kammalu. A cikin 'yan sa'o'i ƙalilan komai ya lalace. Na sani ya dawo cikin hayyacinsa. Abin da ya rage mana shine mu karɓi mummunan ƙaddararmu da hannun hagu. Ba Alhaji Muzammil kaɗai ba, hatta Alhaji Bashir da kansa ke a sunkuye yana tunano abubuwa ɗaya bayan ɗaya, sai da ya girgiza da jin abin da ta faɗa. Ke ce mafari, ko kuma in ce wadda ta yi sanadin lalacewar komai. Kin kasa yadda da ƙaddarar da Allah ya jefa miki ta rasa ɗa. Kin yi ma Safwan kurciya, kin ce ni ce.
Na yarda komai nisan jifa ƙasa zai dawo, kuma komai daɗin da asiri ya yi lokaci gare shi, babu jimawa zai lalace. Ina Sumayya, ina Safwan, Munzali, ina dangina? Ya ƙarasa maganar cikin tashin hankali. Kalan suka fara cike da mamakin jin abin da ya faɗa. Sumayya kuma Bashir, shin ka manta Sumayya tun bayan haihuwar Safwan take fama da rashin lafiya, bayan wasu shekaru ta ce gagarinku nan? Ko dai mu je asibitin nan? Mu ne nan muka aikata komai. Alhaji, ka yafe mana. Ni dai na yi nadamar biye mahajiya babba da na yi. Yau ga mu muna shirin karɓar hukuncin abin da muka aikata. Sumayya ba mutuwa normal ta yi ba, mu ne nan muka je wurin boka ya mana aiki a kanta. Amma dai Hajiya ƙarama, Allah ya tsinke miki albarka. Kin bankaɗa sirrinmu, wayyo ni kaina. Shikenan, Allah ya rufa mana asiri, ke kuma kin buɗe shi. Hajiya Babba ta karasa maganar tana rabza kuka. Idanunsa kaɗawa suka yi jajur. Irin miƙewar da suka ga yayi a firgice kowaccen ta fara ja da baya. Ba tafiya za ku yi ba, ku sanar da ni yadda aka haihu a ragaya. Ku ba kowa ba ne face 'yan aikin gidan nan da Sumayya ta saka na ɗauka saboda tausayin rayuwarku da ta yi. Shin da gaske ku ne kuka kashe mini Sumayya? Kada ka taɓa lafiyarmu. Wallahi zan faɗa maka ainihin abin da ya faru. Alhaji, na roƙe ka, ka bar mu da lafiyarmu, domin a yau ne za ka ji komai. Zan kuma sanar da kai ainihin mu waye. Hajiya Karama ta karasa maganar cikin gigita. Da sauri Alhaji Munzali ya rirriƙe shi. Fushi ba naka ba ne. Idan hankali ya ɓata, hankali ake sakawa ya dawo da shi. Munzali, ka bar ni in babbake matan nan. Ya faɗa yana ƙoƙarin fita daga falon. Ba za ka babbake su ba, tsayawa za ka yi su baka labarin muguntar da suka jima suna aikata maka. Ya tsinkayo muryar Bintu tana faɗa. Tamkar rakumi da akala komawa ya zauna tare da kafe su da jajayen idanunsa. Tsumu-tsumu Hajiya Babba ta yi, ji take kamar ta tsaga ƙasa ta shige, domin wannan kwanda Hajiya Karama ke neman fasawa daidai yake da rasa rayukansu. Maganar da Hajiya Karama ta fara ce ta saka ta sadaukarwa. Shikenan yau mai kwatarsa a wurin mijinsu sai Allah. Shekara 27 da ta shuɗe. Zaune suke cikin falo ita da mijin nata, da kallo ɗaya za ka yi musu ka gane suna cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Kyakkyawar mace ce ajin farko wadda kallo ɗaya za ka yi mata ka gane ta haɗa iri da turawa. Gefenta kayan marmari ne da mijin nata ke yankawa yana miƙa mata. Amsa take cikin so da ƙauna tana sakawa a baki. Sumayya, kamar ba kya son cin kayan marmarin nan. Ko dai sun daina miki daɗi ne? Faɗa mini, in haihuwa ce mu tafi asibiti tun kafin ki galabaita. Murmushi ta yi tare da kallon mijin nata da ko alama baya so ya ga damuwarta. Haba Alhaji, cikin wata 8 da 'yan kwanaki zaka ce mu je asibiti? Lokacin haihuwar bai yi ba da saura. To Ubangiji ya raba lafiya. Amsawa ta yi da amin. Shigowar 'yan aiki guda biyu ne ya saka su duk wani annuri da ke fuskar Alhaji Bashir Naira ya ɗauke. Dukawa suka yi har ƙasa. Dama cewa muka yi mun gama aiki, ko akwai wani abu da za a dafa miki? A'a Karima, bana buƙatar komai. Ko ma ku je ku zauna ku huta. Godiya suka yi tare da nufar ɓangaren su. To mai sauraro, saboda yanayi na lokacin nan za mu dakata. Ku tara da mu shiri na gaba domin jin ci gaban wannan littafi. Salamu alaikum.
Nishaɗin kowa shirin yau da gobe, nishaɗin kowa tashar al'umma.